Kai mana da Speech.
Song. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, maza da mata, manya da ƙanana, na nesa da na kusa, muna miƙa wa junanmu tahiyatul islamiyyatu mubarakatun min indihi subhana, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar kullum Allah mai girma da ɗaukaka ya sake haɗa gannanmu da fuskokinmu a cikin rahamansa, tausayinsa da ni'imansa a wannan babban gidan talabijin tamu ta duniya, alhamdulillah, Al-Irshad. To, abinda muke so mu faɗa wa al'umma musulmi a matsayinmu na ƙananan almajirai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatis Sunna ƙarƙashin jagoranci Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda kuma a mu'assasinta marigayi babban malaminmu a Fadilar Sheikh Samaila Idris Bunu Zakariya ya assasa da sunan Allah, kuma ya bar halifanci a hannun Fadilar Sheikh Al-Muzakkar wanda muka ambata kuma tsaye akan aiki. Al-Irshad tasha ne mai muhimmanci ga al'umma musulmi duk duniya, kuma duk abin da ya fito a Al-Irshad hakika magana ce ɗaurariya kuma bisa fahimtar Alkur'ani da kuma sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma akwalu salafu salihin, illa sai da kuskure ko mantuwa irin na ɗan adam. Kullu bani adam khata'un wa khairu khata'un at-tawwabin. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Mu ƙananan almajirai da muke bibiyan ku, ya ku malumanmu, ya ku shehunanmu, ya ku ɗaliban iliminmu, ya ku ustazanmu na addinin musulunci, amma kowanne ƙungiya kake ba shine damuwarmu ba. Addinin musulunci addini ɗaya ne. Inna dina inda Allahil Islam. Alkur'ani shine kundin musulman duniya kafatan, kiblanmu ɗaya, annabi manzonmu wanda Allah ya aiko mana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shekaru 23 yana fama da al'umman bayan ƙasa, kiransu zuwa ga kadaitan Allah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da sauran cika-cikan musulunci, da kyautata dangantaka da mu'amala tsakanin halittu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci duniya ne da yaƙi na siyasa, yaƙi na husnul mu'amalat, yaƙi na wato makarimul akhlaq, yaƙi na al'islamu fil mujtama. Wannan shine shimfiɗata. Watakila kai mai sauraro za gane ina ke nufa. Yau da yawanmu waɗanda na ambato su da matsayinsu da darajansu, da yawanmu ba duka ba, mun hau mimbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imma mimbarin sallan Juma'a, imma majalisin karatu, imma wurin wa'azuzzukanmu ko wurin tarurrukan da ake ba mu sauraro. Da yawanmu yau mun bar hanyar da Annabi mu manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya ajiye mu a kai. Al'ulama'u warsatul anbiya. Kai ka san menene malaman nan suka gada. Yau mun shiga neman girma, muna neman ɗaukaka a gun masu sauraro, muna neman fice da tsere-tsere, wanda abin nan akwai al'amura masu takaici da yawa. Wannan ba rigan malamai ba ne, wannan ba abin yafawan malamai ba ne. Alƙana'a, at-tawadhi'u, al-khushu'u, Attaqwallah. Waɗannan shine rigan da ya ku iyayenmu malamai, musamman doktocinmu da profesa-profesa namu da ustazanmu, yau guguwan social media ya ɗauke ku, kun bar makasudul gaya, abin da ake nema ku gudanar akan wannan mimbari wanda aka gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da majalisin karatu. Wallahi thumma tallahi, babu kafara. Al'ummanmu musulmai na Afirka ta Yamma, musamman Najeriya, arewacin Najeriya, yau mu yi dandazo muna neman mu gane addininmu, mu fahimci addininmu. Amma yau malamanmu kun fita kuna kara kaina, kuna karo da juna. Mabiya wasu an jefar da su lambatu, wasu an jefar da su gada, wasu na kan gada, wasu ba su mai za su tafi ba. Kuna caccakan junanku, kuna la'antar junanku, kuna zagin junanku. Yau har ta kai ga malamin addini zai siffanta ɗan uwansa musulmi, malami, mahaddacin Alkur'ani, watakila professor, watakila dokta, watakila gwani, watakila alaramma, da siffan jaki da sauran munanan halittu. Ga tambaya: wannan shine maksudu? Wannan shine bukata? Wannan shine garadu lillahi wa rasulihi? Ba shine bukata ba. Al'umma sun taru suna maka kabbara, al'umma sun taru suna maka tahlil, kasancewa za su kai ka su baro ka ne. Waɗansu kan an kai su an baro su, sai dai fata muke a dawo kan hanya. Za ka saurare ni, watakila ka tambayi zuciyanka ko ka tambayi kanka, wannan kuma daga ina yake? Almajiri ne daga cikin almajiran addinin Musulunci a jihohi 36 cikin ƙasa ta Najeriya, local government 774. Ka lalima za ka same ni. Kuma ni dan wannan ƙungiya ne ta Jama'atu Izalatil Bidi'a wa Iqamatis Sunna, ba ɓoye nake ba. Abin da kuke yi kuma ba ɓoye yake ba. Ni ina bin social media ƙwarai da gaske. Don menene? Saboda mu 'yan da'awa ne. Inda ku malaman mu kuka sa zango, a nan za mu sa zango. Inda kuka sa aya, a nan za mu sa aya. Inda kuka kwana, a nan za mu kwana, saboda da na gaba ake hangan zurfin ruwa. To amma yanzu ruwan da take cinku, dole mu jaye baya. Da yawanku, da yawanku, ina yi muku kira na addinin Musulunci, kira na ɗan uwantaka, kira na gudu da tsira lillahi wa rasulihi. Mu bar irin waɗannan la'antar junanmu da zagin junanmu da kunyata junanmu da tsinuwa ga junanmu da kamanta juna da munayen maganganu da kalmomi wanda yake ya zama har na batsa ɗin nan. Inda malam za a jawo maka ayoyin Alkur'ani, jikinka zai yi sanyi. Ka bar ayoyi da yawa. Kaɗan daga ciki: inna sam'a wal basara wal fuwad kullun ulaika kana anhu mas'ul. Riƙe wannan aya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Riƙe wannan aya. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Riƙe wannan aya. Kiramun katibin, kiramun katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ka riƙe wa'annan ayoyi guda biyu a matsayinka na doktor ko na hadisi ko na tafsiri ko na ulumul Qur'an. Ka riƙe wa'annan ayoyi guda biyu a matsayinka na profesa na addinin Musulunci, shehun malami a cikin addinin Musulunci. Amma in an same ka a kan mimbarin Juma'a, in an same ka a majalisar karantaswanka, sai ka ɗauki bidiyo da wani ya sai ka riƙe haka, to karatun naka za mu ji ko wannan za mu ji? To dai ga aikin da Allah ya gaya mana: inna sam'a wal basara wal fuwad. Ka san fuwad, ka san sam'u, ka san basar. Allah bai ce al'ainu ba, bai ce uzunu ba, bai ce kalbu ba. Kaga hikiman Alkur'ani: inna sam'a wal basara wal fuwad kullun, kullu kulliyan ne, laisa juz'iyyan. Allah ya ce gobe kiyama za a tambaye shi. Yanzu abin da ka kwatanta dan wanka musulmi, malamin addinin Musulunci, Abin da kunninka ya gane ya jiya maka, da abin da idanuka suka gane maka, da abin da zuciyarka ta ƙudura maka, me za ka faɗa a gaban Allah ranar tashin kiyama a matsayinka na tacaccen mutum mai martaba, mai daraja, malamin addinin Musulunci? Me zai gaya Allah? Ka karantar da mutane ne ko ka ɓarnantar da mutane? Ka zagi mutane ne ko ka tozarta mutane? Ka ɗaukakar da mutane ne ko kuma ɗaukan kanka ke nema? Habba malam, mu koma Suratul Munafiqun. Suratul Munafiqun, Allah mai girma da ɗaukaka ya tantance. In ɗaukaka kake nema, ka faɗi. In daraja kake nema, ka faɗi. In buwaya kake nema, ka faɗi. In a san ka a duniya ne, aikin banza ne. Kai kafi ni sanin haka, domin in riya ta shiga aikin kowanne musulmi, narkar da aikin yake yi. Maimakon ka samu lada, zunubi za a rubuta maka. Don menene? Kaulin Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu je Suratul Munafiqun, war Rasulu sallallahu alaihi wasallam maza qala? Iyakum wa iyakum bi riya'i wa iyakum wa iyakum bi shirk al-asgar, aw kama qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ya ku malamanmu, me manzon Allah ya ce? Ina foranku, ina mu gargaɗi, ina mu kashedi, ya ku al'ummata, ku nisanci ƙaramin shirka. Wakila ya Rasulallah, sahabai sun san matsayin shirka ba ƙaramin al'amari ba ne. Suka ce, ya manzon Allah, akwai ƙaramin shirka ne? Ya ce, arriya'u fi ibadatillah, au kama kala Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Don shehunan malamai ku nake wa magana, watakila matan ɗin ya zama bambancin abin da kai ruwayan da ka sani da ruwayan da na faɗa. In na ce au kama kala Rasulu, magana ya ƙare. Daga in ɗaukaka kake nema, ka faɗi. Kamar mutum ne ya dama furansa da sukarinsa da zumansa mai kyau, sannan aka zo aka sa masa guba a ciki, ya fi sauki ka sha ka mutu, watakila Allah ya gafarta maka. A matsayinka na shehu malami, profesa, dokta, kana ji kana da goyon baya, amma ka zo kana kushewa malami dan uwanka na addinin Musulunci. Innal izzata liman? Lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minin walakin al munafiqin la ya'lamun. Innal izzata lillahi wa lirasulihi. Ɗaukaka, buwaya, daraja, farin jini, Allah ya ce kayana ne. Ni na baiwa manzanni, ni na baiwa annabawa, ni na baiwa salihai, ni nake baiwa wanda na ga dama. To ga in ɗaukaka muke nema, to fa an faɗi. Da yawa malamanmu yau wannan shine, musamman a ƙasa ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, inda ƙarfin addinin Musulunci da ƙarfin malaman addinin Musulunci, yau ana ba ku sauraro kuna zubar da wannan al'amari. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kiramun katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ya'lamun fi'il mudari'i ne, kai kafi ni sani ya shak ustaz, kafi ni sani bambancin fi'il mudari da fi'il amr da fi'il madi. Ya'lamuna ma taf'alun. Can kuma ce ma yalfizu min qawlin. Wannan shine mai tsananin gaske. Wannan sai ka aikata suka sani, mala'iku ba san gaibi ba, amma kana aikatawa ya'lamuna lailan wa naharan da'iman wa abada. Can kuma ma yalfizu, ma yantiqu, ma yatakallam, la yataharrak lisanihi illa wa huma yaktubani ma harrakta ala lisanik. Kana cewa malami dan wanka tsinanne, kana cewa malami dan kaza kaza kaza, ana maka kabbara. Ai ka cuci kanka, ka cuci addinin Musulunci. Ga misali ɗaya. Ya ku malamanmu, ku zubar da sauraronku, ku kasa kunnuwanku, ku bude idanunku, ku laluma dukkan Instagram da WhatsApp da Twitter da Facebook da sauran fayil ɗin gabaki ɗaya na social media gabaki ɗaya. Ina ka taɓa gani wani pastor ko wani reverend yana zagin ɗan uwansa? Ina ka gani? Ka ya min shi. Ko yana kushewa? Babu, babu. To kaga an yi tabaddil, su'u tabaddil. Kiristocin Najeriya kullum haka suke da junansu. In ma za su yi tsakaninsu ne, yesu yesu ne, Ba a social media ba, amma mumiyawa ba ne, ba isgilanci ba ne, ba gugan zana ba ne, ba yarfai ba ne. Wallahi tallahi, wannan shine abin da yau da yawa malamanmu suke yi. Wasu ma yanzu sun kunyata, wasu za a kai su kotu, an shiga tsakani, an yi banga-banga, wasu an musu barazana iri-iri. Yau abin da ya faru, yau abin da ya faru, mu ƙananan almajirai magoya bayan ku, mu muke jin kunya, mu muke ga abin takaici. Kar ka zagi wani, kar ka taɓa wani. Kunyanka da ka ɗauka na ƙala Allah, ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi, ƙala fulanun wa fulanun, ka tafi a kai, ka karantar da mutane. Saboda shirya yana hannun Allah, bata yana hannun Allah. Wala tuzakku anfusakum, wala tuzakku anfusakum. Wannan ayan Alkur'ani ne ko ba ayan Alkur'ani ne? Ayan Alkur'ani ne. Wace fi'ili ce, ustaz, doktor? Ayi fi'ilin min af'al? Fi'il amru ne ko ba ka so? Fi'il amru ne. Allah ne, fi'il amri ne mabni ala jami. In na yi kuskure a gyara. Wala tuzakku, wawun wa alifun tadullu ala ain. Duk wani malamin duniya, duk musulmin duniya, duk musulmar duniya, duk muminan duniya, duk muminin duniya, wannan aya ta gama shi kakaf. Kar ka tsarkake kanka, kar ka nemi ka ce kai ne wane, kai tsarkakakke ne ko kai mai kaza ne. Duniya za ta ba da bayani, aikinka za ta nuna. Ai an gaya maka cin Alkur'ani, qul i'malu, qul i'malu. Har yanzu wannan shi ma fi'il amr ne. Wallahu tabaraka wa ta'ala amara rasuluhu, rasulahu wa nabiyahu salawatullahi wa salamuhu an yaqula lana, mu aikata, ce musu su yi aiki. Ladan aiki yana gurinmu, sakamako yana gurinmu, ɗaukaka yana gurinmu, daraja yana gurinmu, muhabba yana gurinmu. Mu za mu ce kai ka kai matsayi kaza, don Allah zai ga aikinka. Yabon Allah shine approval na duniya gaba kiɗa. Malamai nawa suka tashi kamar kumfan wanki, sai ka nemi sabulun babu, kayan babu, kumfan babu, mai wankin babu, an tafi da su. Malamai nawa? Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haisu, ila qawlihi subhanahu wa ta'ala. Yau ka duba malamai, wannan a ce sun ci kuɗi, a ce wannan ya yi mota, yana hawa mota. Ina ruwanka da motan da malami yake hawa? Ina ruwanka da suturan da wani malami yake sawa? In ba hasada ba, in ba ƙyashi ba, in ba ƙijuna ba, in ba dai kawai cutan zuciya ne. Wa fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, kama qala lahu wa tabaraka wa ta'ala. In ba haka ba, yaya za a ce kai musulmi malamin addini kana kwatancen suturan da wani yake sawa, kana sa ido motan da yake hawa? Kai ka mallakar masa? Ka san hanyar da ya mallaka? Ina ruwanka da shi? Ɗaukakan musulmi ɗaukakan musulunci ne. Darajar malaman addini duk inda ya kai, darajar addinin musulunci ne. Ai da ba haka muke ba, jama'atul musulmi. Ina laifi a ce wannan shugabanka ne, jagoranka ne, malaminka ne, limaminka ne, ustazinka ne, ka yi imani abin da yana kira gare ka, in baka daddara ba zai kake dan aljanna ala siratal mustaqim. Amma in ya hau mota mai kyau kana bakin ciki, ka hau mimbari, ka hau majalisa karatu, kana kushe masa. Me ya kai ka wannan magana? Ko baka san illan hasada ba ne? Baka san illan hasada ba? Aka maka ai ban yi san gaya maka illan hasada ba. Wane ne ya kafircewa Allah, ya butulcewa Allah a saman duniya? Wane ne? Kai kafi ne sani. Ablas, Iblis huwa awwal asi fi sama'i duniya. Menene ya sa Iblis ya zama mai saƙon Allah na farko a saman duniya? Ƙabilanci, hasada. Wa iz qulna lil mala'ika tusjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Malam, baka san wannan ayan ba? Ya shek, professor, Ala ta'rif hadhihi al-aya? Arrabtahu ma'rifatun jayya ma'a tafsiriha kullah. To ya ka manta da shi? Iblisa faɗin rai ne, hassada ne, ƙyashi ne da kuma ƙabilanci ya hana shi yi wa Annabi Adamu sujida. Allah ya tsine masa, Allah ya la'ance shi, ya kore shi a gidan aljanna. Sauran labari ka gaya wa kanka. To yau malamanmu da yawa haka muke, da yawa wanda ake ji da su. To kun ga wannan kira, kar ka raina kiran, ka raina mai kiran, kar ka raina kiran, don maganan da nake ba magana ta bace. Duk abin da ke faɗa kafi ne sanin su. A gidan Al-Irshad muna matuƙar godiya. Mu ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bidi'a wa Iqamatis Sunna, ƙarƙashin jagorancin Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, lillahi wa rasulihi, ba mu cika tsokana ba, ba ma son tsokana. Yanzu ma ba mu aka tsokana ba. Malaman duniyar Najeriya, arewacin Najeriya ne, abin da suke yi ne a madadi ne. Don irin wannan magana ke faɗa ba kowa zai faɗe shi ba, ba kowa zai faɗe shi ba. A madadi ne, gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Mu in an ce musulunci, musulunci, musulunci ne. In an ce musulmi, musulmi ne. Ɗaukakan musulmi ɗaukakan musulunci ne. Ɗaukakan musulunci ɗaukakan musulmi ne. Duk inda malami ya kai, malamin addini ne, abin farin ciki ne a gare mu. A ƙarshe, Al-Irshad ɗaya daga cikin social media na duniya na gidan talabijin ne da sauran social media da muke ciki. Ina amfani da wannan dama ina baiwa 'yan tamsiliyan mu haƙuri. Wannan babbar magana ce. 'Yan tamsiliya, mun san aro aro, shekaru aro aro ana yin tamsiliya, shine drama. Drama iri-iri ana yi na kowane yarurruka a duniya, kowane kabila. Mu ba mu kalubalantan 'yan wasan drama ko Kannywood ko Kanikat ko Kanikat, ba ma kalubalantan ku, ba ma yin haka. A cikinku akwai mutanen kirki ƙwarai da gaske, masu addini, masu imani, masu taimakawa addini. Haka Allah ya kaddara muku, sana'a ce. Mu kiran da za mu yi a madadin wannan gidan talabijin, ku sake inganta mana wa'annan dramomi, ku karantar da yaranmu matasa harsunanmu da al'adunmu da ɗabi'anmu da addininmu. Mu muna goyon bayan ku, waɗanda ba daidai ba kuma ku gyara. Wannan shine mu saƙon da zan bayar a madadina da fahimtar da na yi da yau cece kucen da ya taso, kuma ina ba ku haƙuri. Malamin nan tuntuɓin da ya yi, ku yafe masa a irin wannan roƙo, ku yafe masa, ku yi haƙuri. Mu mun san akwai abubuwan da kuke yi, wallahi, na Hausa drama, muna ɗauka muna amfani da su cikin nasihohinmu da wa'azuzzukanmu. Ba tare duka an zama abu ɗaya ba, akwai ɓatattun, ku gyara. Ku musulmai ne, ‘ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, abokananmu ne, ‘yan uwanmu ne, a cikinmu kuka fita. Muna yi muku fatan alheri ga baki ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Inda ba daidai ba a gyara, don Allah a gyara, a gyara. A masana'anku akwai umfani ƙwarai da gaske, amma akwai wurin da bai dace ba, da Allah a gyara. Wannan shine saƙo na ƙarshe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ina matuƙar godiya ga shugaban gidan wannan talabijin mai albarka, wato Al-Irshad, bisa jagorancin shugabanmu, jagoranmu, Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, da kuma sauran mukarraban wannan tafiya, da kuma daraktocinmu da sauran producer namu. Ina matuƙar godiya a munasaban da Allah ya haɗa mu yau a gasan karatun Alkur'ani mai girma kashi na 26, wanda yau an baza kolin karatun nan a babban birnin jiha na Damaturu, cibiyar mulki na jihar Yobe. Yau kuma gashi har an same ni a zaure na, mun yi amfani da this very important opportunity. Allah ya tasirantar da irin wa'annan karatu. Allah ya sa mu gama wannan taro na musabaka lafiya, kuma Allah Ubangiji ya ba mu daraja da lada na Alkur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.